Ana goyon bayan zagin Sheikh Dahiru Bauchi, ban goyon bayan zagin Albani, ban goyon bayan zagin Sheikh Jafar. Wanda ya ƙara kafa hoto na wai malami na yi magana ya zage, he na ci durin uwar babansa yana.
Ke ma maganin ki an yaro ya zo, kuka je kuka sa shi a gaba.
Duk malamin da ya zage ni sai na ci durin uwarsa, cewar Aminu J Town. Mai wushirya Aisha Humaira, ke ma maganinki. Labari dai da ɗumi-ɗuminsa shine Aminu J Town ya fito TikTok inda ya zo shi ya fata-fata da malamai da kuma mabiya aƙidoji daban-daban na addinin Musulunci, inda ya bayyana su a mazaunin mutanen da ba sa son ci gaban addini, inda ya nuna cewa fa wa'annan mutane su ne suke jawo rarraba kan kawunan mutane a addinin Musulunci. Sannan kuma ya bayyana cewa shi ba ɗan kowane aƙida ba ne, shi dai kawai musulmi ne. Ga shi nan dai za ku ji ta bakin Aminu J Town inda ya dinga ruga ashar, sai ku gane wa idonku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a, barkanku da wannan lokaci. Na fito zan yi magana a karo na biyu dangane da maganar da na yi akan kungiyanci da muke ta fama da shi da zage-zage akan nuna bangaranci na addinin Musulunci da ake ta fama da shi. So na yi magana, na yi adalci, ban nuna wani na taking side ba, amma na ga wasu sun ɗauki abin kamar na yi ne don in ci mutuncinsu ko don nuna ba tare da su nake ba da sauransu. Wanda da daman mutane suna fitowa suna faɗar ra'ayinsu, ba na gani ana musu ca, sai ni idan na fito na yi magana, ƙanƙanin abu sai ya zama babba. To, da farko, duk wanda a wannan maganar da na yi na ɓata masa rai, ya tabbatar da abin da na yi bai ji daɗi ba, to da Allah ya ɗau mataki don gutsun uwarsa. Ban ba da haƙuri ba. Na farko kenan. Na biyu, abin da nake so ku gane shine, na ƙara faɗa yanzu, ni ba ɗan Izala ba ne, ba ruwana da ƙungiyar Izala, saboda ni ba ɗan Izala ba ne. Ni ba ɗan ɗarika ba ne, ba ruwana da wani ƙungiyar ɗarika, ni ba ɗan ɗarika ba ne. Ni ba ɗan Shi'a ba ne, ni ba ɗan komai ba ne, ni ba wata aƙida da duk wasu aƙidin da kuka sani a Najeriya wanda suke maganan addini, babu aƙidar da babu gaskiya a ciki, babu aƙidar da ba sa kuskure. Nobody is above mistake. A Izala akwai abubuwan da suke kawowa na ci gaba da tallata addinin Musulunci, akwai abin da kuskure ne. A ɗarika akwai abin da tallata addini suke abu ne mai kyau, Annabi ma ya yarda da haka, akwai abin da kuma suke kuskure ne. A Shi'a akwai abin da suke mai kyau ne, akwai kuskure a ciki. So don haka ni duk wanda ya zo da abu mai kyau zan yi. Lokacin da zan yi sallah, ba masallacin wanda ba zan iya shiga in yi sallah ba, babu ruwana. Ni na san direct da Allah nake abuna. Yawwa, ba na kuma bin koyarwar mutumin da zan ga yana zagin wani ko ya ci mutuncin wani a cikin addini, ba na bi. Ɗazu wani mutum ya kira ni, na yi screen recording ɗin maganarsa. To amma bisa adalci shine ba ya kira ni ya mun magana don in sa a social media bane, shi yasa ban ɗora ba. Musulunta yayi, ya ce mun, "Wallahi Aminu," daga kaman wajen Inugun nan yake, "na ga maganganun da kake kuma na ji daɗi, amma Amina, abin da yake damuna shine," kana jin Hausan shi ka san ba Bahaushe ba, ya ce mun ya musulunta amma baya jin daɗin abin da yake ganin yan uwan musulmi suna yi na zagin juna da cin mutuncin addini. Sakamakon haka ya ce min ya rantse da Allah, idan da mutumin da ya mai wa'azi har ya gane waye Allah, waye Annabi Muhammadu, ya shigo musulunci, inda irin wannan zage-zagen mutumin yake, wallahi ba zai taɓa burge shi har ya ji cewa zai iya shiga addinin Musulunci ya musulunta ba. Ya ce to amma me, a yanzu akwai mutane bila adadin waɗanda suke son shiga addinin Musulunci, damuwansu suna so su samu malaman da za su dinga maganganu da za su dinga gamsar da su waye Allah, waye Annabi, menene ma Musuluncin. To amma me, wa'annan malaman da suke tura saƙonni masu kyau ba su da ƙarfi a social media da ko ina saƙon sai ke zuwa. Sai wayannan 'ya'yan tsinannu masu kafa hoton mutane suna zagi, su ne suke trending. Duk ta inda suka yi magana sai kaga ya tafi. Wanda kuma mu ba saƙon su muke so a dinga ji ba, saƙon malamai masoya Allah da Annabi masu faɗan gaskiya, saƙon su muke so ya dinga trending, a dinga ji. Ba na goyon bayan zagin Shehu Ibrahim Tijjani, ba na goyon bayan zagin Sheikh Dahiru Bauchi, ban goyon bayan zagin Albani, ban goyon bayan zagin Sheikh Jafar na Kano, ba ni goyon bayan zagin Mala Abdulaziz na Bauchi, ba ni goyon bayan zagin duk wani malamin Izala ko na ɗarika ko na Shi'a da ake. Ni ba na goyon baya kuma ba na tare da masu zagin. Abin da na sani kawai, akwai mutanen da suke so su fahimci waye Allah, waye Annabi, suna sha'awan shigowa musulunci. Kun kasa zama ku musu wa'azin da za ku gamsar da su, sai zagin yan uwanku da zagin junanku. To duk uban da bai ƙara kafa hoto na ya zaga ba, ubansa ya ci uwarsa. Kan wani ya ƙara buron private ya cewa ka cire bakinka a maganar addini. Dole sai mun yi maganar addini, tunda in mun yi magana ana ji. Wallahi sai mun yi.
Duk wanda ya so ya yi unfollowing ɗina, ya daina bi na, ba ni da matsala da kai. Abin da nake dan Allah nake, in dan uwarka nake da tuntuni na daina, dan ba so na take ba. Duk uban da kuma ya sata kafa hoto na ya zaga, ba malami ba, kowaye shi, sai na ci durin uwarsa, sai na zagi, sai na kafa hotonsa. Kar ku ji mun ce wai da ba ma ji yanzu mun tuba ba fa hakan yake nufin zuciyar mu ta mutu ba fa. Ba dan tsinanniyan da nake jin tsoro ba. Ni fa in dai mace ta tsuguna ta haife ka, dan gutsun uwarka, bana tsoron ka, na faɗa kowaye. Duk wanda ya ƙara kafa hoto na wai malami na yi magana ya zage, he na ci durin uwar babansa, he na kafa hotonsa na ci uwarsa. In ba kwanan nan a shirye nake, in ba a shirye nake ba, Allah ya tsinan. Na faɗa, ba ɗan izala ba ne ni, ba ɗan ɗarika ba. Duk ɗan izalan da ya kafa hoto na zage, he na ci durin uwarsa. Duk ɗan ɗarikan da ya kafa hoto na zage, he na ci durin uwarsa. Zagin malamai ba daidai ba ne. Cin mutuncin addinin musulunci kuke, kuna nuna mutane addinin mu ba addini ba ne mai kyau. Mu dama ba yan bura uba shegu. Akwai wani ma, bari za mu ci gaba, yanzu muka fara. Uban da ya fasa, uwarsa ta ci uwarta. Mu ci gaba, kan wani ya ce mun me yasa ne zagi. Yawwa, raina mun wayo ake yi saboda mun ce mun daina zagi. To ba wai dan mun ce mun daina ko zuciyarmu ta mutu ba. Ba dan tsinan da nake jin tsoro, na faɗa, duk wanda bai mai bai ɗau mataki a kaina. Shegu dabbobi kawai. Kun je kun koyi karatu ne saboda ku ci mutuncin yan uwanku da malamanku. Ku je ku gaya mutane waye Allah. Gayi nan can ana ta fitar da yan uwanku a cikin musulunci, ana zuwa ana ba su indomi da taliya a cikin jeji, Fulani ana ta mai da su kafirai. Ka je Jos, ka je asibitin Jan Kwano, akan tiyata za a wa mutum, za a ce karɓi kafirci a mai tiyata kyauta, sai fita suke a musulunci. Kuna nan a social media, kowane dan shegiya sai ya fito da guntun kansa yana zagin mutane. Ya kunci turun uwarku, ba dan tsinanniyan da yake tashi dan mai cin uwarku. Duk wanda ya mun magana na yi zagin, duk wanda bai mai unfollowing dina, sai me yan bura uba dabbobi.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine Idris Mai Wushirya ya yi martani kan halin da Aisha Humaira ta shiga da wani yaro. A halin da ake ciki da yanzu haka, Idris Mai Wushirya ya caccaki Aisha Humaira, sannan kuma ya yi raddi kan wannan rikici na wani yaro da ya zo ya makale a garin Kano ya ƙi tafiya. Ga nan bidiyon dai abin da Mai Wushirya ya faɗa, sai ku gane wa idonku. Amma kafin nan, ku daure ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
Allah bai dora mun ba. To yanzu haka magana da nake muku yanzu, a daren na ƙara cewa in ga yaro yana can yana kwance a wani waje, an mai mun bidiyo an tura min shi ma, bidiyon zan dora muku. Yana can yana tabori yana birgima, wai yaron nan sai ta da aljanin ƙarya yayi ta rashin mutunci kawai saboda a ce da gaske ne shi babu inda zai zauna a Kano sai a wajena. To taimakon da Allah ya mun tun farko dama ba a ma danganta shi ma da inda nake ba. Duk abin da za a yi sai aka yi shi akan hanya. Wannan mutumin da ya je ya kwana a gida ya ƙara koma gidansa, shine ran da ya kai shi Hizba kenan. An dai yi komai a rubuce, an yi komai da wajewa. To ni dai yanzu ban sani ba, ban san su waye za su iya taimaka ma akan wannan kes din ba. Ni dai dan girman Allah a raba ni da yaron nan, a raba ni da shi. Taimako ne na niyyar.
Taɓi a wannan ke kika so, a ke kika so wata ma bura ba. Ai ni billahi, ai da kin sani ma ni irin wannan aka samu dama irin wannan dama. Shi yasa na ce tun farko ku samu ku mun ko ciyaman ne, a ce dai ina da wani madafan iko na kula da yan ƙungiya. Ai wannan yaro dan ƙungiyar mu ne, ai ni zaki aiko da shi. Ke ma maganin ki an yaro ya zo, kuka je kuka sa shi a gaba, kuka yo masa wata gara aka ajiye, yadda ka san an kai amarya ɗakin mijinta. Kaza ce ya dinga zugarta, ina jin rabon da ya ga kaza ɗan burawa tun ta auren uwarsa. Na rantse da Allah, i zauna i zuge kaza, i sha Five Alive, aka ɗora shi a cikin GLK nan, ya ji kin ƙure masa AC, ya ga abin da yake gani a TV ya ganki a fili. Sannan ya ga ina jin ya kin daga waya ya ji kina maganar miliyoyi da dukiyoyi. Yau yaro ko zai koma gida ya ga da ake fama da masara ana sussuka? Wai ai dama ba zai koma ba. Ai ni zaki hada da shi dan na rantse da girman Allah masa aurare ta rabin kwano zan masa, in ce masa maza ka tafi wannan sabon gari, kuma biyar taɓata sai na ci bura ubanka, ko in masa iloka ko ta jikin bango. Wallahi in masa iloka, in ce masa ai sana'a zani, ko kuma in dora mai fiyo tari fiyo ta yanzu riba ake ci mai sanyi, inausa yi cikin yan kura sai ya siyar ya dawo. Amma yaro ya ga ki masa wani abu, ina zai so ya koma? Ya ga yadda ake fama da tsoho a gida, ana ta fama da faɗi tashi a tukunya, ai ba zai koma ba. Ya ga wannan abin. Ai na rantse da girman Allah, ko maza ki bashi 500 ma in ya da har sai kun je yi zuba. Ni Allah ika wanda zai ce zai min haka. Hawa wani kwanaki ya zo ya sha wai fiya fiya, ya zo gurin Maryam yaya. Na ce masha Allah, ita ma ta ɗau kafa ta tafi tana rawar jiki. Na rantse da girman Allah, in ni ce ita da Aizal zan tafi safaya. Ina zuwa in ce wallahi sai ka shanye. Ai favorite wannan ɗinsa ne, drinks ɗinsa ne.
Zo yake sha, ba ya sha Izal ba, ya sha fiya fiya ba, sai in ba shi Izal ya sha, zai samu relief. Bora uba yadda muke da ai wankau zan ka aiko min da shi dan Allah dan Annabi, ka aba dan nan ki koma gida. Dan Allah a cire magana Hizba ma da wata hukuma ne, a aiko min da shi. Na rantse da girman Allah ko wankau ɗin unguwarmu da na daina yi, dama wankau nake yi, wankau ɗin da na daina yi zan dinga karɓa da na asibitin can da nake musu aiki, zannuwan mata in sun haihu na jini da sabin mahaifa da wanki da meye dukka wannan kayan jinin shi zai dinga wanke ɗan bura uba su da kafarsa zaki neme shi rasa, ya tafi roran wake ɗan bura uba. Kaga yaro kuwa ka kuke shi yasa na ce tun farko a mun mukami aka ki a gashi na abubuwa suna ta faruwa muku iri iri. Yanzu wannan yaron in ya samu sake ba abin da ba zai yi ba. Na rantse da Allah nan gaba in ya ga dama mata zai wallahi wallahi ba iyayensa suka haife shi ba ke ci. In dai za ku ci gaba da yi musu irin wannan abun, ai gaskiya ce.